Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Dr. Auwal Shaibu, wanda likita ne mai neman ƙwarewa a fannin kula da lafiyar mata da ke asibitin Nasarawa nan a birnin Kano. Babu shakka, wannan gidan rediyo da ake ƙoƙarin gabatarwa al'ummar mu ta nan a birnin Kano, na zo na tarar da tsare-tsare da ake ta sakawa da ƙaimi da ake ta ƙara yi domin an ga cewa an tabbatar da wannan cibiyar yaɗa labarai ta tabbata. So babu shakka na ga tsare-tsare tun daga shigowa ta reception ɗin wannan media har zuwa ɗakunan su na shirye-shirye, studio da ma sauransu. Alhamdulillah, na gamsu da tsari da ɓangarori da aka fara wanzarwa a wannan gida. Kuma na zo na ga injina na zamani, kayayyakin aiki ga su nan, alhamdulillah, saboda irin wannan duniyar tamu ta ci gaba sosai. Za ku ga ƙasashen da suka ci gaba da kuma manya-manyan gidajen rediyo da talabijin na duniya, za ka ga su a irin su ake samun waɗannan kayayyakin aiki, su BBC, CNN, da Channels Television da muke da sunan da kuma gidan talabijin na ƙasa da sauransu. A irin wannan kayayyakin aiki, alhamdulillah, su suke saka ake samun ƙaruwa da bunƙasa ga hanyar samar da ko yaɗa labarai. To ina kira ga su hukumomin wannan gida su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da aniyarsu ta cewa an tabbatar da wannan media ta fara aiki kamar yadda aka ƙudura akan samarwa da al'umma hanyoyin samun ilmantarwa da faɗakarwa, musamman a ɓangaren kiwon lafiya. Kuma al'umma, kira da zan yi shi ne amfani da wannan dama, saboda yanzu mu ma, alhamdulillah, mutanenmu sun fara wayewa wajen sauraron rediyo da talabijin da kuma amfani da wayar salula da kuma sauran kafafen hanyoyin sada zumunta na zamani domin sauraron da kuma ganin irin labarai da ake sakawa a gidan rediyo da talabijin domin ci gaban al'umma. Domin abubuwa da dama ba za ka iya sani suna faruwa ba a cikin duniyan nan sai kana tuntuɓar kafafen yaɗa labarai. Ta haka ne za ka samu ka kiyaye kanka da cututtuka da dama, ka kare kanka, kuma ka san menene yake faruwa ga lafiyarka, lafiyar iyalinka da lafiyar al'ummarka. So alhamdulillah, alhamdulillah, muna kyakkyawan fatan alkhairi da samun nasara da kyakkyawan nasara da fara wannan gabatar da labarai da sauran shirye-shirye a wannan kafa ta yaɗa labarai. Mun gode.
To, Dakta, kamar yadda aka tsara ita wannan kafa za ta dinga yaɗa shirye-shiryenta ne akan abubuwan da suka shafi lafiya gaba ɗaya, gaba ɗayansu. So kana ganin wannan wani irin taimako zai yi wa musamman ma ku likitoci da kuma asibitoci da kuma hukumomin lafiya a jiha da ƙasa baki ɗaya?
Wannan ba ƙaramin garaɓasa ba ce za mu iya cewa mu muka samu mu likitoci, saboda mafi akasari wani lokuta da dama baka iya samun damar a isar da saƙo ne ga al'umma ta hanyar wannan kafafen yaɗa labarai. Za ka ga wani lokacin a yanayin aiki namu ba kasafai wani lokacin marasa lafiya ko al'umma su zo su same mu asibiti mu samu wadataccen lokaci na samun musu bayanan wasu abubuwa da zai taimaka musu harkar lafiya ba, sakamakon yanayin yadda ayyuka kuma yawan su masu neman mu gansu, patient kenan, a asibiti. So za ka ga wani lokacin ɗan takaitaccen bayanai mukan ba su akan yadda za su kula da lafiyarsu. To amma idan muka samu dama ta irin wannan kafafen yaɗa labarai, muka samu a dama mu isar da saƙo ga mutane da yawa ma, ba ma mutum ɗaya da ya zo asibiti ba, al'umma gaba ɗaya. Tun a lokacin da aka ce al'umma suna kallo ko suna sauraron wannan kafar yaɗa labarai, za ka ga sun ƙaru, wani ma ya ji kuma wani ya gaya wani. So babu shakka wannan mu zai taimaka mana kuma zai taimaka al'umma, kuma ita ma gwamnati zai matuƙar taimaka mata domin samu ta daƙile wasu matsaloli da suka shafi lafiya ta hanya mafi sauƙi.
To, godiya muke, likita.
To ni ma na gode.